Sai yaudara. Wani lancin. Wai a zauna duk da yara an ka karantar suka sauke, wai sai an kira, sai an tafi kowace ƙaramar hukuma an gayyatowa, an gayyatowa, wai ku taho ku gani mun saukar da ɗalibai. To mutum nawa annabi ya saukar suka haddace Qur'ani? Waye ne na kuɗi? So nawa ne ta yi addini sai an tambaye ka duk naira da ka shigo ta hannunka, sai an tambaye ka ina ta biyo, ina ta shigo, ta mita, ya ka same ta, ya ka samu. Malamai wai shikenan azumi ya shigo, da azumi ya shigo shikenan sun buɗe baki, kaka ta yi, yanzu lokacin raraka na akwai ciniki. Kowane child ta yi shirya lancin, a gayyato gwamna, a gayyatowa, a gayyatowa, a gayyatowa, wai a zo a ba su kuɗi azumi da yi. To azumi nawa manzo Allah ya nawa an ka tara mai kuɗi? Kuma tafsirin gada suka yi kowa na yi ne. Wa an ka tara mai yadda duk yan damfara ne, yan yaudara ne, ɗan kowa layi. Sun kare rayukansu wajen barin kujerun hajji da na umra. Sun kare rayukansu wajen raraka, wajen kwaɗayi. Ba sana'a kwari ba ta baki, wai har mallami ya buɗe baki, ban da sana'a kwari ban da ta baki, ka ko ka harka ne. Wa ma arsalna min al-mursalin illa annahum la yaquluna ta'am wa yamshuna fil aswaq. Allah manzannin Allah daga kasuwanci. Bude baki wai kai baka sana'a wari baka da baki, lalatacce kake in baka da sana'a. To in baka da sana'a barin ci abinci za kai, ko kowa zai ɗauki nauyin ka, ka zama yaudari kenan. To me kai ka ofis ofis kuma ka dogara ga Allah, zauna nan har Allah ya kawo maka, tunda baka sana'a. To wanka ne ka ofis din mutane kuma, gidan wanga kwamishina, gidan wanga gwamna, gidan wa, ga kanan duk ana ganin ka. Kai wanda ya tashi da nan yadda ya har Kaduna wajen raraka, har Abuja wajen raraka. So nawa? In za ku yi addini ku yi don Allah. Addini don Allah ake ne, ba don a nemi kuɗi ba, ba neman kuɗi ake da addini ba, don Allah ake addini. Saboda haka annabi ya ce za a tambaye ka dukiyarka ina ka samo, kai ma Allah bayani, naira kaza ta ina ta shigo, naira kaza ga inda ta shigo, naira kaza da inda ta shigo, ba ka fushewa gaban Allah sai ka gama amsa. Ashe akwai aiki. To ka gama amsa ina sun ka shigo, to ina kasa, ina suka hita, inda ka shigo da inda ta hita sai an tambaye ka dukiyar ka gaba ɗaya. Akwai tashin hankali ko babu? Tambaya biyu, ina ka samu, ina ka kashe. Saboda haka bayan Allah ku tsaya ku yi addini na gaskiya. Kuma wanda kwaɗan na banza shi na ya hana su tsayawa akan sunna. Wallahi abin ga da muka cewa in watan azumi ya tsaya, abu uku ke tabbatar, abu biyu ke tabbatar da watan azumi ya tsaya, shine gani ne da ido. Na biyu shine a watan Sha'aban ya cika 30. Abinda annabi ya faɗa kenan. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilu iddata Sha'ban 30. Ku yi azumi da ganin wata, ku yi sharuwa da ganin wata. Idan an kai muku giragizai an karo wata saboda gaimu ko saboda wani lunshi ko mi ba ku ga wata ba, ku cika watan da aka gabanin shi kwana 30. Da kwana 30 sun kare shi kenan wata ya kare. In ko ba a yi kwana 30 ba, 29 an haga wata, shi kuma wata ya kare. To amma malamai sun za haka, waɗannan da annan suna shiga suna fita, ana zauna ana ɓacin mu da su, wallahi duk sun san wanga. Me yasa mun gane sun sani? Har yanzu ba a samu wani mai rawar kai wanda ya zaka ya ce zai muƙabala da mu ba. Ashe ya nuna sun sani kenan. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, sun sani kiyawa suka yi. In ko ba a sani ba, in kuna ganin kowa da gaskiya, to don Allah ku taran muna gaba ɗaya a zo a yi karatu na hujjoji. In an ka ce an ga wata, wani sarki na an ka je a jira sai ya yarda. Wani sarki ne? Ba wani sarki.
Ganin wata an ka ce annabi ganin wata ya ce su mu liru'yati wa liru'yati, saboda ganin wata ku ci ku yi azumi, ku yi azumi ku ci saboda ganin wata. Amma kai ka ce sai sarki ya yarda, sarkin wa? Sarkin wa sai yarda? Wanda ya kirkiri bid'ar da magabata ne ba su yi ba. Kun san bid'ar da yake akan ta? Bid'ar malaman hisabi, malaman falaki, ita yake akan ta. Kuma duk malaman addini khalafan wa salafan sun yi ittifaki akan cewa ba a aiki da maganan malaman hisabi wajen tabbatar da wata. Don malaman musulunci shi ko sai a zo a ce an ga wata, sai ce oh ai watan da abin da an ka ce za a haihe shi ƙarhe 9 da minti kaza, a yaushe aka cewa an gane shi kuma ƙarhe 7? Don haka ƙarhe 9 za a haihe shi, don haka ranar ba a gani ne. Karance da Allah aya an gare shi ko hadisi. To amma shi babu mamaki bai san aya ba, bai san hadisin ba, saboda yana da jahilci, yana ta jahilci na bambara ga jiki ne. To in babu jahilci yoshi mutum zai ce wai da addinin musulunci da addinin kiristoci duk addinai ne, hanyoyi ne masu sadarwa ga Allah, ba san wanda daidai ba sai an zo lahira. A ba san wanda daidai ba, kai yanzu baka san wanda daidai ba. Ina inna dina inda lahil islam, kai baka san da ita ba hayo, ko a qur'anin gidanku babu ta. Wa man yattaqi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ina ka saka kiristanci cikin addini? Annabi ya ce inda Musa ma yana raye sai da aka aiko ni, ba abin da ke yiwa gare shi wace shi bidi. To ina magana kiristanci ko yahudanci ba musulunci? Don haka babu addini ko guda bayan musulunci. Kiristanci ba addini ba ne, yahudanci ba addini ba ne. Addini wurin Allah shine musulunci, haka Qur'ani ya faɗa mana kuma mun yarda. Ha? Baka san daidai ba, kuma ba a faɗa maka daidan ka yarda. Kuma kun san inda aka wai rikici ne wanda shi gare shi an kawo da samun rikicin ka. Ha? Duk magabatan shi babu wanda yayi. Mu bari mu ɗauko da kusa mu dace daga baki inda mun ka sani, ma'ana waɗanda mun ka rayu tare da su. Akwai Abubakar na uku, sarkin musulmi Abubakar na uku, Allah ya mishi rahama. Bai taba jayayya da malaman addini akan wata ba. In an ce an ga wata ya yarda. Kai lokacin Abubakar, sarkin musulmi Abubakar, akwai sadda wajen 12 rana an kai sanarwar ganin watan azumi, aka ce kowa ya da azumi, an ga wata. Waɗanda sun ka daɗe raye sun sadda haka nan. Ba ji ba? Ehe. To kun ga ashe dai lokacin har waɗanda an rayu lokacin suna da yawa, mutane sun sani. To kai ko ƙarhe 9, wai ka rufe amsa ganin wata ƙarhe 9, babanka 12 rana ya faɗi an ga wata, kai ko ƙarhe 9 wai ka rufe ganin wata, kai da hawa ka rufe ganin wata. To babanka an daidai ko kai? Mu mun san babanka an daidai, kai ba daidai kake ba, akwai yahudanci tare da kai. Babanka ya kurce sarkin musulmi da suki, shi ma da yake alhamdulillah shi mallamin addini na, yana da ilimi, shi yana da ilimin addini. In matsala ta zo irin wannan sai tara malamai, sai su aza shi ga hanyar daidai. Bai taɓa jayayya da game da ganin wata, bai taɓa jayayya ba. Akwai su da mun kai sallar layya daban, Saudiya sun kai daban. Aka faɗa mishi hujjoji kuma ya da su. Sannan aka zo lokacin Muhammadu Maccido. Waɗanda sarakuna guda uku duk mun yi lokaci da su, duk sarakuna ne waɗanda in an faɗa musu gaskiya suna yadda. Shi ma ba mu taɓa samun matsala da shi ba game da ganin wata, ba mu taɓa samun matsala da sarkin musulmi Muhammadu Maccido ba game da matsalar ganin wata. Saboda haka mu abin da muka cewa ka gyara, in baka gyara ba mu za mu gyara ka. Don sunna za mu karantar da mutane. In ko mutane sun ka sha ruwan sunna, wallahi ba su yi maka kallon nauyin tiyan lalle. Tiyan lalle ba kai nauyinta ba.
Saboda haka ka yi ƙoƙari ka gyara kawai, girman ka ya dawo. Mu babu wanda adda girma gare mu sai wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in baka bi Annabi ba, can mun san akwai wani taro wanda an kai a kanmu, muna jiran a yi magana don sarkin gargajiya, sarakunan gargajiya can ake kurkus kus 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 kus, duk wanda an kai muna sani. Kuma Allah bai baku nasara ai. Ku bi Allah mu bi ku, ku ki Allah mu ki ku. Don babu wanda an ka ce a bi cikin bata. Saboda haka in kun bi Allah muna tare da ku, in kun ki Allah ba mu tare da ku. In kun bi sunnan Annabi muna tare da ku, in san kun saki Annabi mu sake ku. Wallahi duk wanda yayi gabas, Annabi yayi gabas, shi yayi yamma. To wallahi in ka gane mu tare da jama'a da sun kai gabas za ka gane mu, ba tare da kai da kai yamma ba. Kowa ba ka gani tare da kai sai ga birtattu irin ka. Makwaɗa da wala kun san wani limami ya taba cewa to mu wallahi mun tabbata sarki fa bai da gaskiya, amma ba mu iya barin shi saboda abin da ya ka ba mu. Limami ne fa na juma'a, limamin juma'a na mun tabbata bai da gaskiya, amma ba mu iya barin shi don abin da ya ka ba mu. Ko yana ba su kuɗi. To kuɗin banza kamar sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ana ba kuɗi, kai ka hasara. Allah shaida mu. A wannan satin mun samu raguwa ta Malam Sani Hizba, ɗana ya rasu. Sani Hizba kun san shi, wanda kwanaki ya samu haɗarin mota. Allah ya bashi lahiya har ya fara hita wajen ɗan kasuwancin shi da ya kai, yana tafiya yana sayan shinkafa. Yana can ne aka kira shi, na garin Atanin. Yana can ne aka kira shi aka ce mai yaron shi ya faɗa ruwa kuma Allah mai cika. Yaro ne Abdulaziz ya faɗa ruwa kuma ya rasu. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara ba shi haƙuri, ya gamu da jarabobi. Kun san shekarun da suka hurce ɗanai wanda aka ce Masabir yana cikin yan hizba mu, shi ma Allah ya mai cikawa. Don haka wannan jarabawa ce, kuma gwargwadon yadda Allah ya ɗauke ka da daraja gwargwadon jarabawa da zai sa maka. Za a habba Allahu qauma ibtalahu. In Allah yana son mutane sai ya kawo musu jarabawa. An gane ko? Jarabawa. Saboda haka wannan wani alkhairi ne wanda rayuwa ba ta so, amma kuma alkhairi ne. Allah ya bashi haƙuri, kuma yaron Allah ya gafarta mishi.